Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Mali da Burkina Faso a halin yanzu. Wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da al'amuran da yake faruwa tsakanin waɗannan ƙungiya ta AES da kuma ƙasar Algeria. Wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa daga cikin mutane sun fito sun bayyana cewa ya kamata waɗannan ƙasashen su raba gari da ƙasar Algeria, domin idan ba haka ba za ta yi wa ƙungiyar AES wani kyakkyawan lahani. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu wannan ƙungiya ta zamto tamkar haɗakar ƙasa ce, domin kuwa ka san cewa, mai sauraro, a halin yanzu duk abin da ya faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar to kamar ya faru a ƙasar Mali ne, haka zalika kuma kamar ya faru a ƙasar Burkina Faso ne, domin waɗannan ƙasashen suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen shigarwa ɗaya daga cikinsu faɗa a lokacin da wani abu ya tashi, kuma sai iya inda ƙarfinsu ya ƙare. Hakan ne ya sa a halin yanzu mutane da yawa suke ta yabon su dangane da wannan ƙungiya. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta muke hutowa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To hili na Afirka Mu Farka shi ba hili ba ne na ba da kamar abin ne ya labari abin da ya faru ko na a'a, ana ɗaukowa ne siyasa abin da ke gudana a duniya. Kuma a mahanga ta siyasa a bisa kan shi ne ni nake fashin baki. Kenan waɗansu su riƙa ganewa, tunda in fashin baki ne zaka yi, kenan zaka ɗauko ne kai abin da zaka gan shi a mahanga na siyasa. Shine ni abin da nake a bisa kan mahanga ta siyasa nake ɗaukowa fashin bakin nan in yi shi. Kenan ba ɗaya ba ne da kawai kamar ɗaukowa ne zan yi labari ne in ba da abin da ya faru ko na a'a. Kuma musamman abubuwan da suke da mahimmanci ni a bisa kansu na tsokaci kwa da abin da yake da mahimmanci shine za mu ja hankali kuma mu kawo fashin bakin mu, kuma wataran mu kawo shawarwari a game da yadda ƙasashen namu za su yi su tunkari irin waɗannan matsaloli da suke fuskanto ƙasashenmu. Shi yasa wannan hili muka sa mishi Afirka Mu Farka, saboda 'yan Afirka muna barci a bisa kan kowane fanni, sai kowa ya farka mu muke farkawa. To don haka yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 15 na Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 13 na Avril 2025. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka da sauran 'yan uwa duka wanda suke watsa wannan fashin baki da muke. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To ba tare da ɓata lokaci ba, duk da yake mura tana damuna a yau kenan, sai a mana afuwa. Tana wa hilin ba zai tsawo ba, duk da kuma in aka shiga ba a san ba ina za a tsaya. To Allah ka sa mu dace. To zan tantamna a bisa kan abin da ya shahi siyasa ta gida, shine wannan dambarwa tsakanin Algeria da ita da Mali ko kuma ƙasashe na AES. To bayan wannan matsala ta Mali da Algeria, kuma zan shiga cikin siyasa ta duniya, abin da ya shahi Amerika da ita da Iran, allo abin da ya shahi ita Amerika da ita da 'yan Houthi ne muke yi ko. To shi yasa nake cewa shi ɗan Afirka, baƙin mutum ko irin mutanenmu, kai kana yaƙi saboda su, su kuma suna yaƙar ka. Yanzu ko wannan fashin baƙin da muke, wata ran wani kawai daga ya saba ma ra'ayin shi, ko in an zo bisa kan yanda ko shawara ce za a ba da a janyo hankali bisa kan wata matsala, to wani zaka gama ya aibata ka, ya gaigaya abubuwa. To dama haka ne, kuma in kana so a gyaru dole sai ka yi haƙuri, zaka ji ba daɗi, sai ka yi haƙuri kai tun da wannan gwagwarmaya da muka sa kanmu saboda mu ceci kanmu ne, a matsayin na jihadi ne nake yin ta ni. Kenan da abin da kake a matsayin na jihadi zaka liƙe kunnen ka ne, kai dai kullun alheri kake nema ma al'ummarka. To Allah ka sa mu dace. Kuma ban shiga cikin wannan gwagwarmaya ba sai sakamakon yadda na gani irin kalubalen da ƙasashen mu suke fuskanta, musamman ƙasashen nan na AES kuma da ƙasa ta nan Niger. Sakamakon wannan juyin mulki da aka yi na shiga cikin wannan gwagwarmaya. In ba haka ba ni ba wani aiki na ba ne, ni ba YouTuber ba ne, ba TikToker ba ne. Da haka gudunmuwa ce nake kama ƙasata da sauran ƙasashen mu na Afirka, irin su Nigeria, irin su Mali, Burkina Faso da duka dai ƙasashen Afirka. Ababen da muka gani wanda na ƙalubale ne sai mu kawo gudunmuwar mu. To wannan shine kenan. Kuma in fashin baki ne za ka yi na siyasa, wataran za ka ɗauko ababen wanda ake cewa za ka yi kan mai uwa da wabi, in ta zo ta ga saman ka to za ka hau ka huce a saman shi. To wannan shine abin da yake na zahiri ne za ka ɗauko sai ka yi fashin baki a game da shi. To kenan mu kiyaye a game da wannan rabe-raben kanu da ake so a yi. Ai in kuna ta na can baya, ko shi wannan zaman babban taro na ƙasa da aka ce za a yi, na ce da a ɗan dakata, to amma dole ne kuma sai an yi zaman taron, dole sai an yi shi. Amma ni in kuna tuna duk wanda yake bibiya ta, saboda na san kwakwalen mu ne, na san sai ya bar baya da ƙura. To kuma baya da ƙuran shine yanzu za a fuskanta a ga kuma hallo hanyar da za a ci gaba da waye ma 'yan ƙasa kai a muhimmancin na tahiyar da ake yi na sabuwar turba da ake so ƙasa a ɗora ta sama. Ba wai refondation ba ne, yanzu ne za mu yi fondation. Na ga mu ko fondation kin ba mu da, ko fondation kin ba mu da a yanzu. Yanzu ne muke nema mu yi fondation, ba zan tare fondation ba ki ƙasashen mu, saboda changement de mentalité kin na sai mun yi shi, sai an saita kwakwalen mu. To hal yanzu akwai matsaloli da dama wanda in nace kuma zan shiga wannan matsalolin kadai ma wanda duka nake gani yanzu suna faruwa a Nijar da sauransu, gaskiya awa guda ma ta mini kaɗan a yau. Saboda wani abun ma ƙara ɓata maka rai yake, ya ƙara décourager ka, saboda hayaniyar ta yawa ne, ta yawa, abubuwan sun yi yawa ne. Ka taro can, ka rihe can, ka taro shekara kusan 2 kana sai ka gaji. Ababen mutanen mu sai a hankali, ababen mutanen mu sai a hankali. To wallahi mu kiyaye da wannan division kin da muke nema mu yaranka wanda wai kai ka kwammace kawai a kawo yaren wani a sa, kuma yaren wani da aka ɗauke shi aka sa a duka kowanne ba abin da aka yi na san rai. In aka ɗauka yanzu a Nijar an san Hausar wannan, yawanci duka 'yan Nijar suna jinta. Hausar wannan ana amfani da ita a ko ina a faɗin duniya. In ka ɗauka kaga kana da BBC Hausa, kana da RFI Hausa, kana da kaza. In ka ɗauka a duka harshe na Afirka, ka kama Swahili, waye, duka sauran harshe nan, harshe nawa ake da ake magana da su a bisa kan radiyo na duniya. Ka gani, in ka ɗauka Hausar wannan ko a nan America a jami'o'i ana koya ta. In ka tafi Makka littafi akwai shi a Hausa. In ka tafi a bisa kan wannan a rubuce, a duk wanda ke zuwa Makka za a rubuta maka da Larabci, za a rubuta da Ingilishi, za a rubuta da Kurdanci, za a rubuta da Hausa, a rubuce gashi nan ana rubutawa. Ko sign sign da ake yi ana rubuta ko a garin Makka. To kenan harshe ne wanda Allah ne so haka ya répandre. Kuma wasu da suke ɗauka kamar a ce kabila ta Hausa, a Hausa yare ne, c'est un moyen de communication. In ka ɗauka yawanci duka bare bari, in ka ɗauka da magaran ai bare bari ne, amma Hausa ne ake. In ka ɗauka Difa bare bari ne, amma ana Hausa. In ka ɗauka Agadas buzaye ne, Abzinawa ne, amma ana Hausa. Harshe ne na sana'a da a lokacin duka da aka yi wannan amfirkin na Kanem Borno da sauransu, in ka ɗauka yaren Hausa ya gama maka da Barbarci da Tubanci da buzanci da sauran, duk in ka ɗauka zaka samu da Hullanci a ciki. Yare ne kawai na wannan, ba wai wanda ake ɗauka duka ƙabilun mu guda. Kuma wannan jahilci ke kawo wannan ƙabilanci ko kuma wani yare, ƙabilanci da yare jahilci ke kawo shi a matsayin.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa a waɗannan ƙasashen. Sakamakon yadda wasu suke ganin cewa wannan haɗin kan da suka yi hakan ne zai ƙara mayar da ƙasarsu ta ci gaba a kodayaushe ta kuma zamto abin kwatance ga wasu ƙasashen. Wanda idan ba za ku manta ba mai sauraro, na san cewa kai ma dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani yana jagorantar wasu abubuwa da dama a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun yi mamakin yadda yake jagorantar al'amuran shi kaɗai. A yanzu haka mutane da yawa suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake wajen gudanar da mulkinsa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.